Lokacin da na zo na ba da fatawa cewa ya halatta a yi wankan janaba da sabulu, sai Bauchi ta kama da wuta. Malam ya zo da sabon abu. Kun sai yana cikin mukabalar da aka kira ni gidan Sarkin Bauchi, aka tara malamai, shi ma tana cikin series girin abin da aka yi mukabala. Muna zuwa, malaman duk sun haɗu, ga suna a gaba na, aka sa bidiyon na gani, ce ta malam, ka ce wai ana wanka da sabulu, ana wankan jama'a sabulu? Ce eh. Me dalilin ka? Na ce to ina da dalili. Kafin in faɗi dalili na, ga tambaya ɗaya. To me tambayan? Ado kenan, ado. Ado. Sarkin kuka. Na ce masa, Allah ya gawata malam, shin sabulu najasa ne? Sai aka fara. To me yasa ake wannan tambaya? Na ce a yi haƙuri tsoho, sabulu najasa ne? Abin da yasa na yi wannan tambaya, saboda na san dukkan kunan kuna wanka da sabulu. To idan najasa ne, me yasa kuke ɗiba kuke sakawa a jikinku? Me yasa ba ku ɗiban kashi ku goga? Me yasa ba ku ɗiban fitsari ku goga? Idan najasa ne, ya halatta wankan yau da kullum ma ka yi da shi? Sai kuma kama zare idanu. To mu yanzu muna to ruwa idan ruwa ya jirkita kashi uku ba ya ɓaci ba. Ka san waɗannan wuraren duka ba ɗauke su ba. To idan an jirkita, idan ruwa ya jirkita da me? Da me? Da najasa. In kun ce da najasa, to kuma kun ce kuma ku da sabulu najasa ba ne. Eh, in najasa ta jirkita ruwa, bara aiki da shi ba, ko na al'ada ko na ibadu ba, amma sabulu kuma ku ba da amsa cewa najasa ba ne, a ɗauka jirkita da shi. Kuma in na goga sabulu a jikina, na ɗebo ruwa na zuba, ya fitar da shi a matsayinsa na ruwa? Ba amsa. Sai na ce musu, shin sidirka a zamanin manzo Allah me ita, me amfaninta ne? Da suka fara to yanzu sai na ce sidir, ka san da yana cikin Buhari da Muslim a maganar sidir ko? Har ba manzo Allah ya ce igsiluhu bima'in wa sidir, ku wanke shi da ruwa da sidir. Ce me sidir? Ya suka tsaya suna zara idanu. Na ce to sidir shine sabulu a zamanin manzo Allah. Ko kuna jin manzo Allah dai umarni da wani abu da ba san ma'anarsa ba ne? To ku ga mana, in ba sabulu ba ne, ku ga mana me ma'anarsa. Kuma har kun fa yana yi yadda sabulu yake, kun baka sidir yake, to me bambancin sa? Me bambancin sa? Ƙarshe dai su Ado suka kama zara idanu. To mu je na gaba. Na ce an gama da wannan. An gama da wannan. Kenan wankan janaba ya halatta ai da
Cin alwala da nabiz. Nabiz shine dabino ake ɗiba ake zubawa a cikin ruwa, in ruwan ya zaƙi sai a sha. Ya halatta a alwala da irin wannan ruwan wanda mu a yanzu za a iya kiran shi ruwan lamurje ko zoɓo. Hadisan da suka zo suka goyi bayan za a iya yi ba su inganta ba. Tirmidhi ya fitar da su, ba su inganta ba. Malamin ya ce ba su inganta ba, sai jahilai suka je suka ɗauka suka ce ai ya ce za a iya alwala da zoɓo, za a iya alwala da coca cola, za a iya wankan janaba da kunu. Ku duba fa cewa ya ba daidai ba ne, amma jahilai sai suka je suka ba da labarin akasin haka. Malumma kuma na Jama'atu Nasril Islam kawai sai suka ɗauka, sai suka zo suna tuhumar waɗannan malamai Bello Yabo da Musa Lukuwa, shin kun ce za a yi wankan janaba da kunu da sauransu? Ku duba irin wannan sharrin jama'a. Ku je ku karanta Sahihul Bukhari da Bukhari ya ce ba a alwala da nabiz, ba a yi da muskir. Hadisan da suka zo da'ifai ne. Muka ce ba daidai ba ne a yi alwala da zoɓo ko makamantan haka. An samu wasu malaman fiƙihu tun da sun goyi baya, muka ce ba daidai ba ne, amma dan jahilai ba su da kan gado.
Suka je suka ce mun ce a yi. Ka duba fa, mun ce kada a yi ne, amma suka ce mun ce a yi. Su kuma manyan maluma suka yi gini akan haka, suka je suka yi mana kazafi a cikin jaridu. To inda a ce mu aka saurara dan Allah, da ba a ji gaskiyar magana ba. To abin da yake faruwa kenan, ba a yi mana insafi, ba a yi mana adalci. Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce wa bina'un ala zalika qawaitu ba'd al ahadith allati hiya min hadha al qubayl. Yace to gini akan ainihin wannan maganar da nace.